Ina tare da Injiniya Buba Galadima, wanda shine kakakin babbar jam'iyyar adawa ta PDP a wannan kamfen ɗin da ake yi gab da wannan zaɓe na shugaban ƙasa ranar Asabar. Injiniya Buba Galadima, zuwa yanzu shin ka gamsu da duk shirye-shirye da ake na gudanar da wannan zaɓen?
To, Nasiru, ba zan iya ce maka na gamsu ba, ba ni iya kuma ce maka a'a ban gamsu ba. Dalili shine ba a san maci tuwo ba sai miya ya ƙare. Har yanzu fa ba a kai ranar zaɓen ba. Kuma shirye-shiryen da dukkan ake yi, ni ai ina ganin aikin banza ne ake, domin ba a yin sa bisa doka sahihiya. Wannan doka tun na alif shekaru 9 da aka ya shige ne aka yi wannan dokoki, kuma an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa, abubuwa da yawa sun auku. Shi yasa aka yi sabuwar doka wacce ofishin shugaban ƙasa, wacce Attorney General ya wakilta, da majalisa da kuma INEC suka zauna suka ƙirƙiro wannan dokar da ake gani za ta toshe dukkan kurakurai na zaɓe da aka yi ta yi a Najeriya tun daga 1960 har zuwa yau. Amma shi madugun tafiyar sai ya sa ƙafa ya shure wannan tsoron cewa idan an yi zaɓe na fi sabilillahi to ba zai iya kai ga gaci ba. Tsoron wannan shi ya hana. To abin da za a yi shi babu doka, babu tsari, babu adalci, ban ga yadda zai iya zama sahihi ba har ya haifi ɗa mai ido wanda iyaye za su ce salbarka. Wannan shine halin da ake ciki.
Injiniya Buba Galadima, Injiniya Buba Galadima.
Kuma ka sani, Nasiru, ka sani tun daga yanzu mun sha faɗa cewa za a hana magoya bayanmu a inda muke da ƙarfi jefa ƙuri'a. Na faɗi wannan ya kai wata 3 4 ina ihun haka. Al'ummar Najeriya ba su yarda da ni ba, sai gashi an je jihar mataimakin shugaban ƙasarmu. Ga baki ɗaya card reader ɗin da za a yi amfani da shi aka sa wuta aka ƙona. Saboda haka mutanen Anambra da kyar ma za su yi zaɓen a wannan karan. Sai aka je Abia, inda watakila uwarsa ce ta fito daga wajen, yana da cikakken goyon baya na kashi 100% na al'ummar jihar. Nan ma aka ƙona ga baki ɗaya na'urorin yin wannan zaɓe. Sai aka tafi Plateau, inda ake gani muna da ƙarfi a yanzu, idan dai an yi zaɓe dole mu ci. Suka ƙona dukkan card reader ɗin nan wanda na'urorin da za a yi zaɓen nan da su. Duka wayannan wurare ne inda muke da ƙarfi aka yi wannan. Shin yanzu an sa soja a lokacin zaɓe suna atisaye a jihohi 36 na ƙasar nan? Shin ana so a tirsasa mutane ne ko a tsoratar da su kar ma su fito don waɗansu su rubuta ƙuri'a, ko ana yi ne don a kawo zaman lafiya?
Injiniya Buba, kana jin fa duk magoya bayan shugaba Buhari suna cewa mai gaskiya ne, mai riƙon amana ne, ba shi da matsala ga wannan zaɓen, baya sa baki.
To in mai gaskiya ne, don me bai sa hannu a dokar zaɓen ba? Ina tasa gaskiyar? Abu nawa aka yi wanda ya ƙi tsawatarwa? Ina gaskiyarsa da aka zargi chief of staff ɗin shi da cin da satan miliyan 500? Ina yake da gaskiyarsa ya je ya ɗaga hannun Ganduje a Kano ya ce shi ne ɗan takararsa, mutanen Kano su zaɓe shi? Zama da maɗaukin kanwa mai sunansa, Fatoman ɓarawo waye shi? Ko wanda ya ajiyar kuɗi? Shi ne gaskiyar tasa? To Allah kiyaye mu, ba ma fatan irin wannan gaskiyar a kira mu da shi.
Injiniya, kana da ƙwarin gwiwa idan aka yi zaɓen nan yadda kake faɗa ɗin nan, aka yi adalcin da PDP ke so, kana da ƙwarin gwiwa tsakani da Allah PDP za ta iya cin zaɓen nan?
Ai wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, idan Ubangiji ne zai ƙirga wannan ƙuri'ar, Buhari sai ya rasa deposit. Shi ma ya sani, dan ba abin da ya taɓuka wa ƙasa, ba abin da ya wa mutane, kuma mun fahimta cewa yanzu zaɓen ma fa ba shi za mu zaɓa ba. Osinbajo za mu zaɓa, domin Buhari da bakinsa ba wani ya ga ya faɗa ba, ya ce waɗansu sun yi masa ƙawanya, bai san ma inda yake ba, wato an yi kejin nashi. Matarsa ta gaya mana cewa waɗansu mutane ne suke tafiyar da wannan gwamnati ba shi ba. To matarsa wacce suke kwanciya a gado ɗaya ta faɗi wannan, kai ɗan na juwo kiɗan sarki, me za ka iya gaya mana?
Injiniya Buba Galadima, mun gode ƙwarai.
Shikenan ka gama?
Eh, na gama. Amma sai dai wata tambaya, in dai kai baka gaji ba, mutanen garin ku Gashuwa Suna cewa ko kansila ka tsaya ba za ka iya ci ba.
Suna da gaskiya watakila. Amma ya kamata su sani cewa a 1979 na tsaida rep, na tsaida senator, duk a wannan ƙasar sun ci zaɓe. Su ne kaɗai waɗanda suka ci muka constituency ina aka ci zaɓe a dukkan Borno State na zamanin da. An sani cewa na tsaya neman takara 1987 na zuwa Constituent Assembly, na ci zaɓe kashi 90 daga cikin 100 na ƙuri'u. An na tsaya neman zaɓe na zuwa Constitutional Conference 1994, na ci zaɓe. Na tsaya neman youth leader na jam'iyyar NPN, na ci zaɓe. Na tsaya neman zaɓe na National Financial Secretary, ƙuri'ar da na samu dukkan waɗanda suka tsaya zaɓe a lokacin ba su samu ba. Na tsaya zaɓen National Secretary na jam'iyyar CPC, ni kaɗai na samu 95% na ƙuri'un. Duka waɗannan su suka yi min ƙuri'a, amma ba wannan shi ne magana ba. A ina ne nake zaune? In ana son a gina Najeriya, ai duk inda kake zaune shine garinku. Ni a Abuja nake zaune, a Abuja na yi rajista, kuma su je su gani a inda zan jefa ƙuri'a waye zai ci. In ana son a san wannan, in a garinmu nake, ba ƙuri'a aka yi ba ɗana ya zama dagacin garinmu. Ƙuri'a kashi 85 na ƙuri'un da aka jefa na zaman dagaci shi ya ci. Ɗana wa yake wakilta? Ina tambayan ka, Nasiru.
A injiniya, wannan kai ka yi bayani a kansa.
To in su ba su san, in mutum zai iya gaya maka magana, in mutum zai gaya maka magana, bai san abin da za a mayar masa ba. Sanin su ne kaɗan. Ai ni Buba na zama international a siyasar Najeriya yanzu. Na fi ƙarfin ma siyasar ƙasa guda ɗaya. Tunda a cikin jirgin sama ko kuma a kanti a London, Bature zai zo ya ganna ina tsaye ya ce, "Are you Buba Galadima? Are you that fiery man from Nigeria that speaks always on TV?" To ai na wuce dukkan inda wani yake zato.
Injiniya, Allah ya kai mu ranar zaɓen.
Amin.